Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allah shi wannan hadimi da muke kawo muku da shi wannan hadimi da muka nuna muku, a misalinsa shine ake kira da mai dawa. Shi ko mai dawa hadimi ne da yake aiki akan ba da magani da ba da labarai da magance matsalar cututtuka, cutar nan wadda ta shafi hawan jini, wadda suke sha'awar ba da maganin ƙarfin maza, maganin diabetes, magani na HIV AIDS, magani na ciwon hanta, ciwon suga, maganin da ya shafi ciwon ƙafa, daji, paralysis, matsala na kansa, abin da ya shafi cututtuka na jiki, matsala wadda ya shafi firraƙu, rashin zaman lafiya a zaman aure, rashin samun haɗin kan mata, abin da ya shafi nasarori, a cutar da ta shafi kumburi, ko cutar da ta shafi rashin haihuwa, ko cutar da ta shafi rashin samun mijin aure, ko cutar da ta shafi matsalar farfaɗiya, jifa, jinnu, iska, kai da duk sauran dai rashin lafiyoyi da za a iya kira da abin da ake kira da magani. To shi wannan hadimi ya fi shahara a wannan, kuma wannan hadimi a irin guraren su ne ake samun magani na bindiga, magani na kibiya, maganin sanda, maganin takobi, maganin ƙarfe, kai duk abin da ya shafi gagara dai na shiga daji. Duk mafi yawanci irin waɗannan sirrikan mukan yi amfani wajen kiransa domin ya mana bayanai akan irin waɗannan abubuwan. To za mu kawo wani abu guda ɗaya. Shi wannan hadimi inda ya fi shahara, mafi shaharar wannan hadimi shine akan abin da ya shafi ba da magunguna akan mayu. Mun kawo muku cikakken bayani akan rufewar tauraro, to insha Allahu yau kuma za mu yi muku cikakken bayani akan abin da ya shafi magani na mayu. To idan ba ku fahimta ba, shi wannan hadimi dama kusan bayanan da yake shi akan ba da labari ne. Wato maita kala uku ne, kowacce akwai irin sharrin da suke wa ɗan adam. Babu wani ƙabila ko yare a duniya da ba sa da maita ko babu mayu a cikinta. Amma mu mafi yawanci in aka yi wannan abun sai kaga an ce Neja, Kwara, Ogun, Ilorin, kaza. Wasu lokuta har a dinga cire wasu garuruwa ma da suke cikin wannan. Wannan bayanin gaskiya ba haka ya kamata mu dinga yi ba, wannan ba adalci ba ne, ba kuma abu ne da ya shafi zamantakewa ba. Yau insha Allahu za ku sha zallar karatu da bayanai, kuma matuƙar kuna biye da mu za ku ji ilimummuka iri-iri daga kowane irin fanni. Dan dama muna faɗa muku amfanin mu'amala da hadimi don ka zama kowane fanni akan magani, ko kowane fanni akan bincike, ko kowane fanni akan bayani na ilimi. To babu wata ƙabila ko yare a duniya da ba su da maita ko babu mayu a cikinsu. Akwai mayu a Turawa, Yahudawa, Larabawa, Indiyawa, Chinese da dai sauransu. Babban maye ba sai ya san ka ba, in dai ya gan ka ko a hanya ne kuka haɗu, to ka burge shi, ko ya ji bai son ka, to duk zai iya yi maka illa. Ana samun mayu wasu su taɓa lafiya, su taɓa lafiyar mutum, wasu arzikinsu, komai ya samu, komai mutum, wasu arzikinsu, wasu lafiyarsu, wasu a sa su taɓa matsayinka, wasu a sa su taɓa kujerarka, wasu ƙarfenka, wasu abin hawanka, komai ka samu ya lalace, dukiyarka kamar motarsa ta ƙi zama lafiya, ko shiga tsakaninka da masoya, kamar oganka in kuna mu'amala da shi, wani ya je ya ba mu wasu maye kuɗi ya ce a haɗa ka rigima, kai ta ibɗali, kai ta ibɗali, kaga abu yaƙi, ka yi aikin buɗe tauraro kaga abu yaƙi. To gaskiya ya kamata mu farga mu koma ɓarayi na maita, kai ta mafarkai marasa daɗi, ko matarsa kaga ka ƙi zama da ita, ko mijinki a je a yi irin wannan aikin ya zama da kin kasa zaman lafiya da shi, duk kin sha ibɗali, duk kin sha abubuwan da za ki sha, amma an kasa zama lafiya. Wasu gonarka kaga an je an yi amfani da harka na maita, a gona ta taso da kyau, ta taso da ganye, ta taso da komai, sai daga ƙarshe kaga gaba ɗaya ta koma ta lalace, kamar wanda aka lashe, kaga ta koma ta yi ƙasa. Za su lalata maka ko shagonka, su riƙa janye maka kuɗaɗe ko su riƙa janye maka jama'a, a kuɗin da ke shagon da dai sauransu. To da yawan mutane matsalolinsu a kan mayu ne.
Amma ba su sani ba, domin ba su samu an yi musu cikakken bincike da hakan ke sa ai ta magani ka ji shiru. Ai ta magani ka ji shiru, an kasa shawo kan lamari. Wasu laifin waɗanda suke ba da buƙatar ne, wasu laifinsu ne abin sadakar da suke ba wa malaman da za su musu binciken gaskiya yayi kaɗan. Wasu abin sadakar da za su ba wa malaman yayi kaɗan. Wasu kuma ruɓaɓɓun hanyoyin bincike da suke bi, hanyoyin da ba su nuna cikakken bayani su ne suke bi, sai kaga an baka labari ba yadda kake so ba. Idan suka zo bincike akan sihiri ko jinnu ko maita ko hanyar da suke bi, ba hanyar da za su gano zahirin abin da ya dace ba ne. Misali, da yawansu sukan haɗa sunan mara lafiya da sunan ranar da za a yi bincike ko ranar da ya kamu da rashin lafiyar. Idan suka yi wannan sai a ƙara 10. Idan aka ƙara 10 sai a kwashe da bakwai bakwai. Wasu sukan bi wannan hanyar. Idan aka kwashe da bakwai bakwai, idan ɗaya ta ragu sai ka ji sun ce maka aljani ne. Idan biyu ya ragu sai ka ji sun ce maka sanyi ne. Idan uku ta ragu sai ka ji sun ce idan uku ne ta ragu, idan uku ne ta yi saura to sai su ce maka sihiri ne. Idan huɗu ne ta ragu sai su ce maka mayu ne. To wannan hanyar ana bincike da ita akan rashin lafiya, tabbas haka ne, amma gaskiya ba ta gano abubuwa akan binciken da asalin abin da kamar da asalin abin. Kamar yadda na faɗa, mayu ko maita kala-kala ne. Mafi yawan matsalar su maita ce. Za ka ga mutum haka kawai yana ramewa, an je asibiti amma an kasa gane me ke damunsa. Ko ka ga mutum yana yawan mafarki da kura ko kare, ko kare ko jaki ko shanu ko maciji ko ruwa ko wani abu haka nan kawai yana bin shi, ko wani abu yana danne shi. Dabba ba tare da dabbar ta mutu ba, haka maye ke cin mutum da ransa. Kaga mutum bai mutu ba, bai rayu rayuwa da lafiya ba, wani kuma bai arziki ba, bai yi tsiya ba. Haka zai ta rayuwa akwai da babu. Kamar yadda na faɗa, maita kala-kala ce. Na farko, baiwa ce da Allah ke baiwa wanda ya so. Da yawansu suna kama mutum ba tare da suna son hakan ba, kawai sha'awar ce take taso musu kuma suka kasa dannewa har sai abin da ya faru sai ya faru. Daga cikinsu kuma sukan yi tsafi ne, wasu suna yi ne don samun abin duniya, wasu wanda daga ciki har da waɗanda yanzu za ka ga sukan tafi wasu ƙasashe ko wasu gurare don a ba su, wasu kuma don mugunta wa mutane kawai, wasu kuma don kyan gonakinsu kawai gonarsu ta ƙara kyau, wasu kuma don kwashe wani abu da ke gonar wani, dabbobinka ne, a'a shanunka ne, a'a menene ne, kaga kawai ana cinyewa abu kamar zari ɗaiɗai. Wannan abu shi ya fi faruwa a tsakanin Fulani, kaga yau waccan ta kasa, yau waccan ta ƙi ɗaukar ciki, wasu kuma don mugunta lalata motar mutum a kawo masa aiki, kaga abu ya ƙi zaman lafiya dai. Wannan abun haka yake kasancewa tsakanin jinnu. Wato kasuwancinka komai ka taɓa sai ya kwashe maka, wani ya sa ka asarori akan komai naka da dai sauransu. Abu na uku, haka akan lafiya, haka wasu akan jinnu, wasu su tura maka jinnu, wasu su tura maka wata rashin lafiya, wasu su yi maka ajiya a jikinka, wasu ƙuraje a jikinka, kaso ya dai kasu kaso kaso hanya ta jinnu. To don haka dukkanin waɗannan ya kamata mu tsaya mai cikakken bincike kafin mu yi wani abu. Wasu da dama gaskiya ba abin da ya shafi rufewar tauraro ba ne. To shi wannan hadimi da za mu yi bayani akan shi, lalle insha Allahu duk waɗannan ayyukan shi ke magancewa insha Allahu. Su ne abubuwan da yake aiki a kansu, kuma matuƙar muka tsaya muka Kula da magani, amma dai akwai magunguna ingantattu wanda ya shafi mayu, akwai magunguna ingantattu na wanka da na sha wanda ya shafi mayu, wadda insha Allahu za mu kawo su. Akwai abubuwan da in kamun su ya nauyi akan yi amfani da su wajen a yanka a je a raba sadaka, a ɗauki maganin a je a amfani da. Idan ma ya sa ka gaba zai sha jini, to fa gaskiya in dai ba jinin aka bashi ba, kusan har sai ya kai dukiyarka ƙarshe ta lalace, ko har sai ya kai lafiyarka ƙarshe an wayi gari ba kai a duniya, ko har ya kai nasarorinka ƙarshe ka koma dai kai ma kana nema hannun wasu. Insha Allah wannan shine kaɗan daga cikin labarin, duk da dai akwai baƙi ko bayani wadda suke ɗan sauraron mu, mun yi abin cikin sauri sauri, kuma akwai cikakkun bayanai guda 9 ko 8 da ya kamata mu yi, amma in mun samu lokaci zuwa wani lokaci insha Allah za mu yi. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Insha Allahu za mu kawo magani na mayu wanda ake yi da goga masu, kuma za mu kawo maganin mayu insha Allahu shi ma wanda ake yi da hantar kare da gyaɗa ƙwal 3. Za kuma mu kawo insha Allahu in dai ana bibiyar mu magani na mayu shi ma wanda ake yi da ganyen tumfafiya wanda ya faɗo ya yi ja. Kuma insha Allahu za mu kawo maganin mayu wanda mafi sauƙi wanda ake da ganyen gamji. Za mu kawo kuma wanda ake tofa aya a cikin auduga, in aka tofa a tsoma audugar a ruwa a yi wanka da shi. To insha Allahu dukkanin waɗannan abubuwan za mu kawo su, domin duk abubuwan da muke muna yi domin ku ne, kuma muna jin daɗi da addu'o'i da kiraye-kiraye da kuke mana don ƙarfafa gwiwa da kuma kare mana mutunci da martabobi a gurin mutane marasa kunya, marasa martaba, marasa daraja, marasa mutunci, wanda su kullum burin su a kira su a ce ku zo ku yi. Mu kuma kullum burin muka kira muka ce nayi yayi. To kaga akwai bambanci tsakanin mu da irin waɗannan. Kuma muna jan hankalin mutane ga irin group group ɗin nan da za a ce maka 3,000, 5,000, 6,000 ake yi a yi rijista, muna kiyashe ku. 3,000, 5,000, 6,000 yanzu a je a sai abinci a ba ma iyali gaskiya. Dan mafi akasarin masu buɗe irin waɗannan group ɗin ba su san ma menene ake kira da asararu ba, ba su san ma menene abin da ake kira da ilmul asrar ba. Mutane ne 'yan kasuwa wanda suka zo kasuwanci, kuma muna roƙon Allah ya mana tsari da dukkanin irin ayyukansu da abubuwansu. Ba mutane ne da suke da ilimi ko ƙwarewa akan wani abu. Wani ma zaka ga ya buɗe gidan sai ya shekara ko ya wata kaza bai ma ce komai ba. Wani zaka ga ya buɗe gida ne na tafin hannu, a ta ture-turen tafin hannu. Wani zaka ga ya buɗe gida ne ya ce maka geography, wani ya ce maka ilimin kaza, wani ya ce maka ga sunan dai abubuwa iri-iri da ake a gidaje. In za a baka ilimi na magani kawai a baka ilimi na magani, amma ilimi na bayanai mafi akasarin waɗannan bayanan canke-canke ne gaskiya. Ba wai muna wannan ba, su ma suna ƙoƙari da dai bakin gwargwado. Akwai waɗanda mun san su daga ciki masu ƙoƙari ne kuma masu gaskiya ne kuma masu kamanta ayyuka na alkhairai ne ga mutane. To amma dai gaskiya mu kasance masu yunƙuri da raya wannan harka ta almajirci da wayarwa da mutane kai da buɗe musu tsofaffin bayanai da bayanai masu wahalan da ba za su iya ganewa ba. Allah ya taimake ni, Allah ya ba mu nasara. Insha Allah ana iya kiran mu a 080 34 31 21 38. Kuma da Allah a fi kiran a ɗan rage yawai tura saƙon ba ga waɗanda suke ƙasashen ƙetare ba. Insha Allah ga waɗanda kuma suke ƙasashen ƙetare, da Allah kiran ya ɗan fi sauƙi a gare su sama da yawan tura saƙon.